Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah kama wannan rana ta Laraba 19 ga watan Jumada Ula, hijiran shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 1441, wanda ya daidai da 15 ga watan 1 2020 miladiya. A inda za mu saurari ci gaban tsaraban maulidin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ke tsaraban maulidin da shi ke bamu a bana shine bayanai ne akan asrarin Alkur'ani mai girma da falalanta da kuma fassarar mafarki na ayoyin da surori na Alkur'ani mai girma. A inda yake wannan shine majalisi na 8 kenan insha Allah, a inda za mu saurari karatu daga cikin Alkur'ani mai girma daga Alaramma Malam Adamu Katubu na gidan Shehu Malam Usman Mitantabarai, wanda za mu saurari waɗannan gwalagwalan bayanai ne kamar yadda aka saba daga Fadilatu Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Sheikh Usman bin Sheikh Idris radiyallahu ta'ala anhu ma Kusfa Zare City. Akramukum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mun gode ma Allah mai girma mai ɗaukaka da ya kawo mu wannan rana, rana mai albarka, ranar da za mu ƙara zama mu ƙara gaya ma junanmu darajojin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A wannan zama da muke yi kuma da niyyar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda muke maulidin take cewa Ƙur'ani ita ce babban mu'jizan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da kuma muka yi bayani akan Ƙur'ani tana da karatattuka fannoni fannoni wanda wasu mashahurai an san su. Misali ilimin nahawu tana cikin Ƙur'ani, tauhidi tana cikin Ƙur'ani, balaga tana cikin Ƙur'ani, badi'i, mantiki, ilmul bayan, fiqhu, sarfu, da bayanai da ilimai suna cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma na ci abin da ya fi shahara a wajen mutane Misali tafsirin Alƙur'ani, zan karanta an san fasaranta da bayani tun daga Fatiha zuwa Bakara zuwa Suratul Nas. Sannan kuma na biyu akwai tafsir asrar Alƙur'an, tafsirin da ake faɗin asararu na surori ko ayoyi na Alƙur'ani. Wannan daidai gwargwado mun ɗan taɓa ta, da daidai ba mu kammala ba, daga ba ma juyo insha Allah. Amma dai an samu izifi 7 daga Arhman zuwa Nasi na asararu, wanda shi ma an ɗan taɓa, an ba da samfuri. Sannan akwai tafsirin da ake yi na tafsiru fada'il al-Qur'an, saboda a gaya mutane asalin asararu da fa'idoji na da falala na surorin Alƙur'ani mai girma, ne tafsir fada'il al-Qur'an. Sannan kuma to ita wannan mun yi ta jiya mun kammala ta, ko mun yi mun kammala ta ita. Yanzu kuma za mu Allah da za mu shiga cikin tafsirin fassarar mafarki da aka yi a karanta wata sura a cikin surar Alƙur'ani ko wata aya a cikin wata sura daga cikin surar Alƙur'ani. To sannan in Allah sa da mun kammala, ko mu koma mu ci gaba da na asrarin Qur'anin, ko kuma a ɗora na bayanan mu'jizozin Annabi sallama a cikin surar Qur'anin su kuma gaba ɗaya insha Allah. Zan fara da tafsir Ta'birul Manam, wato tafsirin da take bayani akan fassarar mafarki na wata sura daga cikin surar Alƙur'ani insha Allah, ko Qur'anin gaba ɗaya, ko aya daga cikin ayoyin wata sura. Kamar yadda aka sani, Qur'ani ita ce babban littafi da Allah azza jalla ya bayar da ita ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kuma a Qur'anin duk suran da za a karanta, za ka farkonta a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan mutum ya ci sa'a yana bacci ya mafarki ya karanta bismillah, amma inda ƙa'idan farki take, Annabi sallama yana cewa ar-ru'ya salihatu juz'un min 46 juz'an minan nubuwwati. Annabi ce ilimin mafarki ilimi ne mai girma, ilimi ne mai daraja. Idan kai mafarki a gaya maka wani abu daga cikin wani abu, to ka samu ilimi ne direct daga Allah zuwa gare ka. Sai ka ce ma wahayin ilhama, wahayin ilhama. Allah ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Fa alhamaha fujuraha, da Allah ce wa nafsin wa ma sawaha. Allah ce ya rantsa da girman zati shi da halicci rai, ita ce nafsu, kuma ya rantsa da wanda ya daidaita ran shi din kenan. Ya rantsa da wanda ya halicci rai, kuma ya rantsa da wanda ya daidaita ran. Allah kenan azza wa jalla kenan ya rantsa da zatin shi. Ya ce ya rantsa da wannan zuciyan, ce fa alhamaha, zuciyan da Allah ya mata ilhami, ya mata ilhama, fujuraha, ya gaya mata wasu ayyuka marasu kyau cewa a nisance su, wata ƙawaha, ya kuma gaya ma wannan sura kuma wasu ayyuka na taƙawa na ibadu cewa a lazumce su. Allah ce to duk zuciyar da Allah ya yi mata ilhama, ake ba ta ilimin ilhama akan ga wasu abubuwa na alhairi a yi su, wasu abubuwa na shari'a nisance su, wannan zuciyar Allah ya rantse da ita. To ilimin fasara mafarki kenan, fasaran farki kenan. Kuma ilimin fasaran farki da yawa wasu ba su ma ɗauke shi da muhimmanci ba. Zamanin annabawan farko to da yawansu ana ba su umarni ne daga baccin, da ilimin fasaran farki ake ba su mafi yawancinsu. Wani annabin gaba ɗaya so ɗaya Jibril ya zo mishi a bayyane, wasu ba da yawa a bayyane ba su gan shi ba sai a baccin. Manya-manya ne suke ganin shi a bayyane a cikin manzannin manya-manyan, a manzannin 113. Amma su ma ko su manyan mafi yawanci umarninsu da ake ba su mafi yawanci duk daga bacci ne. Ga misali annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu salam, a bayyane aka turo malaka Jibril alaihi salam ya umarce shi akan yanka dan shi ko a bacci? A bacci ne ko a bayyane? Kuma ayin Qur'ani ne ko hadisi ne? Ayin Qur'ani ne. Ya ce aka ɗana ne farki an ce in yanka ka. Ya ce ya kai ɗana ko ya bunai inni ara fil manami an azbahuka, ni na farki a bacci an ce in yanka ka.
Ya ce ya abati if'al ma tumar, baba ka aikata abin da aka umarce kawai, baba ka aikata abin da aka umarce ka. Har ke dan shi ma siddiqi ne, annabi ne, uban annabi ne. Ba ce baba daga mafarki kawai. Da shi ne shaɗan da ya zo zai hana su ɗin nan wajen jiban shaɗan, yake ce uwan yanzu ke kawai daga mafarki kawai shikenan ki za ki yadda mijinki ya kaɗan ki shikenan muku. Sai suka ta jefi shi ɗan tsakuwa bakwai, can ma aka jefi tsakuwa bakwai, can ma aka jefi tsakuwa bakwai wajen jamara ɗin wajen jifan shaɗan. Sanadiyar kenan abin da ce daga mafarki kawai abin da ya mata kenan. Sai za su ci ƙarya ka. Don fi ci annabawa da wahayin ilhama ke ba su ta ilimin fasara mafarki. Mafi yawancin mafarki ne, mafi yawancinsu ilimi ne mai cin gashin kanshi. Sai annabi ya ce mafarki kyakkyawa guda ɗaya to kashi ɗaya ne a cikin kashi 46 na annabta. Mafarki mai kyau to kashi ɗaya ne daga cikin kashi 46 na annabta. Misali in an kasa annabta daraja daraja aka sa ta misali kashi 46, inda kan mafarki guda ɗaya to ka ɗauki ɗaya daga ciki. Kuma duk mafarkin da ka yi mafi yawancin su akwai fasarar su, kaɗan ne ake cewa azgatu ahlam wanda ke nasar kulle. Kuma ba dole ba ne kan farki mai kyau lokacin da kake da alwala, zai yi kan farki mai kyau lokacin da kake da alwala a kwanta, zai kuma yi kan farki mai kyau lokacin da ma ba ka kwanta ba ka da alwala, kuma zai kuma kai sarkulan mafarkai lokacin da kwanta da alwala. A kawai ilimin da kawai in ka santa to shi za gane wanne ne mai kyau a ciki, wanne ne kuma surkullan. Kaga Annabi Ibrahim da me aka bashi kenan, an bashi ilimin fasaran farki. Haka shi ma annabi Allah annabi Yusufu alaihi salatu wasalam shi ma an bashi wannan ilimin. Yace ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yace baba na ga na farki na taurari guda 11. Ba ka kai ba. Kaga shi ma da kima uban nashi annabi ne, annabi Yaquba dan annabi Ishaqa, annabi Ishaqa dan Annabi Ibrahim. Yace a to kai shiru ka ga ma kowa ƴan uwanka ne. Suka ji su manyan sa ilimi a gani sai ce kai faɗa yayyen nashi sun san wannan fasaran farkin. Ka gani sai ce kai yaro da ka ga ƴan uwanka fai kilu laka kai da balle sai maka makirci. Kaga shi kenan ya san sun sani kenan. To annaba kenan aka ba tun farko ilimin fasaran farki. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi din da ya girma aka ƙarfi ilimin ya cika da wani ilimi na tabir ru'ya, tabir manam, ya cika da kanshi ke cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa allamtani min tawil al ahadith. Allah hakika na san ka bani wani abu daga cikin mulkinka, na gode maka, kuma wa allamtani ka sanar da ni min tawil ahadisi daga ilimin fasarar mafarkai. Yace fadir samawati al-ardi anta wali fi dunya tawaffani musliman wa alqini bisalihin. To shi ilimi ne mai cin gashin kanshi, kamar yadda ka san akwai fannin fiqihu, kana so ka san alwala, ka san yadda ake wanka, ka san yadda ake tauhidi, ake sallah, azumi, zakka, hajji, ake sada zumunta, hukunce hukuncen aure, hukunce hukuncen kasuwanci, hukunce hukuncen rabon gado, to ka je fiqihu. Kana so ka san ilimin hadisi, baka nemi littafin hadisi. Kana so ka san lugga, ka je littafin lugga. Ko ka san balaga, ka je littafin balaga. Haka shi ma wani ilimi ne mai cin gashin kanshi. Kamar da ilimin hisabi shi ma daban yake ko ilimi ne mai cin gashin kanshi. Kamar ilimin aufaku ilimi ne mai cin gashin kanshi. Kamar ilimin falaki ilimi ne mai cin gashin kanshi. Kamar ilimin ramli taurari ilimi ne mai cin gashin kanshi. Haka nan da ilimai fanni fanni ne daban-daban, ilimin hal da sauransu ko. Haka shi ma wannan fanni ne kusan da guda. Amma ko a nan wajen mu a yanzu in kana so ka samu littafin da take fasaran farki babba, ba kamar wannan littafin da ke ce mata Ta'dirul Anam fi Ta'biril Manam. A yanzu a wajen mutum ne babban littafi wacce take fasara mafarkai. Manyan littafai ne guda uku aka haɗa. Babban su wata ɗin ita ce wanda shugaban masana ilimin fasara mafarki na al'umma ya wallafa ta, shine kita ma Ibn Sirina. Ibn Sirina, Ibn Sirina, Ibn Sirina. To wannan bayan da zan yi a yanzu nan kusan da ita zan amfani insha Allah. Na faɗa ne don ka san littafin, in kai ma nan gaba kana da burin mallaka, alhamdulillah, na san dai ana sama kasuwa da ban san yanzu ba. Yanzu ma kake nema za a iya samu insha Allah. Ko kasuwan Zaria ko duk manyan kasuwanni, ko na Kano ko na manyan kasuwanni na ina kisa da littafin addinin musulunci. To shi ne zan fara. Abin da nake nufi jawo hankalinku da shi akan ka gane cewa ilimin fasan farki ilimi ne mai cin gashin kanshi. Kamar yadda za ka sa fiqihu, ka sa qawaidi, ka sa ahalari, a gama ka sa ishmawi, ka sa Izziya, ka sa risala, ka sa askari, ka sa mutasar, Kana ƙara zurfafawa. Ka ga daga ahalari ka gama kawaidin da a gon, ka ga ilimin zai ƙara faɗi. In ka je Ishmawi za a ƙara ko wasu bayanan, haka in ka je Izziya, haka in ka je Risala, haka in ka je Mota, haka in ka je misali irin su Askari ko irin su Aqrabu da sauransu, daga Mutasar, Lawali da Sani, kana ƙara sama na ilimin na ƙara faɗaɗa. To wannan ita ce kamar Mutasar na ilimin fasarar farki. In ka misali Mutasar a fiqhu, kamar a Buhari ita ce shugaban hadisai, babban littafi kenan. Akwai littafin hadisai da yawa, amma mun Buhari ita ne babban su gaba ɗaya. Haka ita ce ita ne babban su gaba ɗaya da kanta. Sai dai in dai ka ji an ce ga wata littafi da fasarar farki, to ana aka ɗibe ta. Ko bayan da muke a wannan na bidayati, inda ya ce wanda ya karanta sura kaza din a tafsiri da muke karantawa, wanda farki ya karanta sura kaza ga ma'anan shi, to me wannan littafin ya ɗibo ta ne a wannan tadin a nan. Dan babi ɗaya ko dan wannan babin kawai dan falle ku ne ya ɗibo, a falle ku ɗin nan zuwa huɗu zuwa biyar a ciki ya ɗibo. In dai farki ne kai, in dai farki ne, to nan na cikin nan dai kuma baka sani ba ko kuma ba maka bayani ba, duk su koke shi, duk lungun shi. Bismillahir rahmanir rahim. Basmala tana da harfa guda 19. To a ka'idan wanda ya farki, na manta, to shi ka'idan farki ko kai ne da kanka ka gani, ka ga misali ka ga abin in wani misali wani ayan ne ka ji kana karanta Bismillahir rahmanir rahim, to hukuncin da aka waɗannan ɗaya yake da wani ya ce ai ko ran nan ne farki na kana karanta Bismillahir rahmanir rahim. To duk hukuncin ɗaya ne. Shi na an salam kita a ruya salihatu yara harajulu aw yura lahu. Kyakkyawan mafarki shine mutum ya gani da kanshi ko kuma a ganin mishi. Kamar misali kai sa'a ko mun sa'a ko ni man sa'a, duka a ce mun farki mun ga Annabi Muhammadu sallama, to duk abin da ka faɗa na gan Annabi sallallahu alaihi an gashi za a je aljanna, to na gashi din da har to kenan na samu. Ko ka zai wani ce mun yi farki ya ga Annabi, ya ga mu tare da shi, to shikenan ma na samu wannan abin, shi ya samu kuma ni ma na samu. Da haka yake in ka a bacci kana karanta bismillah, ko wani ya ce maka yin farki ya ji kana karanta Bismillahir rahmanir rahim, ka ji bi kenan. Ko kuma a baccin kai kake farkin amma sai ka ji wannan karanta bismillah, sai Bismillahir rahmanir rahim, haka siga agu kenan. Ko kai kaga ka biya, ko wani yan farki ya ji shi ya gani a bacci kana biyawa, ko kuma kai a baccin kai kake farkin kaga wani na biyawa, ko ka ji muryan wani na biyawa. Don da bismillah ne ta darfa 19, in kai farki kana karanta ta, an maka ilimi ne, an maka bayani ne a bayyana cewa ba za ka mutu ba sai Allah baka ya'ya, za ka haihu ya'ya 19. Ba ka mutuwa lallai sai ka ga 'ya'yanka na cikin ka guda 19. In dai kai farki ko wani ya maka farkin, ko kai farki ka juna wani ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ko da biyan surorin ba ka riƙe kowace aya ba, ba ka riƙe kowace sura ba sai wajen nan, abin da ke nufi kenan. Sannan kuma fasaran farki akwai ilimi. In ka ga kai farki dogo ko kuma ka cika manta komai sai abu ɗaya ka riƙe, to wannan abin dama shi ake so a sanar da kai. Sauran da ka manta sun ka su dame ka, dama shi ake so ka riƙe. Amma kuma idan mutum ya gana yawan farki gaba ɗaya bai riƙe komai gaba ɗaya, yi tun farkon farkin har ƙarshe kullum yayi bai riƙewa, to sai istighfari zai kwanta. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa, kafa huɗu, wannan dogon kafa huɗu. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa qayyum, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim allazi la ilaha qayyum, kafa huɗu shikenan. In kai bacci insha Allah, inda kan farki a baccin to zaka riƙe shi. To wani ilimin shi ma an ba Annabi da aka ba mu annaban farko balle shi. An shi da ya ce ibn ya ce neman barki na ga zan je umra ko zan je haji. Da ya je da farko abin bai yi ba ko daga baya fa ya ce na barki na ga na je Makka annabi sallama. To ilimin mutum kashi kanshi, alhamdulillah, inda ka ga ka karanta bismillah ko a baccin ka ga ko ka ji wannan karanta bismillah, ko da kuma kanta haka rubuce kawai bismillah din, ka buɗe wata littafi ko Qur'ani ya ga Bismillah Rahman rahim, kana farkawa to ga maka ne baka mutuwa sai Allah ya nuna maka ƴaƴanka na cikin ka guda 19. Basmala kenan. To sannan sai mu je kan Fatiha. Ita kuma Fatiha tana da bayanai da yawa, Allah kaman guda huɗu. Bayanan da ke ciki guda huɗu. Da farko ita kanta Fatiha, in Allah saka farki ga kana biya Fatiha, ko ka ji wani na biya Fatiha, ko ga Fatihan a rubuce a littafi ne, a takarda ne, a Alkur'ani ne, Kaga misali a bacci ka ɗauko Qur'ani ka buɗe, sai ka buɗe shafin Fatiha, ko wani sai kai barki ya ji kana biya Fatiha, abubuwan guda huɗu Allah da su suke tare da kai. Na farko dai fatahi, amma ga bishara ne kuncin da ke ciki Allah azza jalla zai fitar da kai. Na biyu kuma dafi ne, da shirin da ke tare da kai a lokacin na damuwa, kana damuwa cikin wani hali, wani abu, kana cikin wani yanayi, kana cikin wani damuwa, wani kunci, Allah azza jalla zai yanka wannan damuwan ne. Mafarkin Fatiha jalabi ne karibin kusa kusa, kuma dafa'i ne kusa kusa. Nan da kana tsoron wasu masharanta ne kila, ko ana samu wani shari, Allah kiyaye, ko ana tsoron wasu masu shari a ƙasa ko a garin ko a jihan, to Allah inda ka mulki kana kan Fatiha, to Allah zai kiyaye ka kenan. Wannan abin da kake tsoro din Allah zai kiyaye ka, wannan sharri ba zai same ka ba. Kaga biyu kenan. Na farko jalabi ne, zaka samu kuɗi. Na biyu kuma dafa'i ne. Na ukun su kuma fa wata Fatiha ce. Wanda suka ce dafa'i, wanda suka ce jalabi din ne, ina ga na Imamu Nafi'in, Imamu Nafi'in malamin Imamu Malik radiyallahu anhu, rigirigi Imamu Nafi'u malamin Imamu Malik, da na biyu da Ibn Kasir, na uku da Imamu Ja'far Sadiq, na huɗu da Sa'id ibn Musayyib radiyallahu anhu jama'in rigirigi. To bayanin ta na uku ashe suna kai biyar ashe. Bayanin ta na uku kuma ita Fatiha an maka bishara ne akan addu'a da kake yi, kake so Allah ya baka abu kaza ɗin nan, to an karɓa. Idan akwai abu da ka sa gaba kana so Allah ya baka, kana ta addu'a, to inda ka karanta Fatiha ko kaga Fatiha a rubuce, to an maka bishara ne addu'an nan kake Allah ya karɓa, an amsa maka. Ya jirgi. Sannan wa qala Bakar Siddiq, daga shi wa qala Bakar Siddiq radiyallahu anhu, to inna taliya hafin naumi yatazawaja sabu niswatin. Sai na Bakar Siddiq radiyallahu anhu ce wanda ya farki na karanta Fatiha shi kuma a bacci, a rayuwar shi ba zai mutu ba sai aure mata guda bakwai dole ne. Ma'anar shi zai aure mata huɗu, wata ko ta rasu ko ya rabu da wata, an dai kaddara mishi auren mata bakwai ne a rayuwar shi. Abin na gaya mishi kenan, ba ana nufin mata bakwai a jere gaba ɗaya ba, a'a, ko ya rabu da wata ko ta rasu ta bar shi, a dai ƙa'idar rayuwar shi dai an kaddara mishi auren mata bakwai. Wanda barki ya karanta Fatiha kuma ba zai wuce su ba, iyakan shi kenan, ba zai ƙara ba, kuma ba da man ya rage. Idan haka Allah kaddara mishi a rayuwar shi, haka Allah ya tsara mishi. Ita farki ba irin ramli ba ne, in ka yi kawai Allah ne turo shi a gaya maka. Akwai malaka kusan da guda wanda shi ake turo shi wakilin mafarkai, yake ce ma malakul ilham, malakul ilham, malakul ilham. Ana ce shi mala'ika salisa ya il, salisa ya il. Shi yana da aika da yawa. In an salati shi kika mu annabi. Mu dole wanda zan farki babba mai kyau a ce zaga annabi a cikin annabawa, ko sahabi a cikin sahabbai, ko wali a cikin waliyai, ko wasu a cikin sharifai, to da wasu da wannan mutumin ne mala'ika na kita ma malakul ilham, shine mala'ika salisa ya il. In za ka yi farki to shi zai ɗauki ruhinka ya je ya haɗa ta da ruhin wanda ake so ku haɗu. A rana ana so ka ga misali babanka ya rasu, shi ake so gani a ranar, ka ɗauki ruhin naka zai je ka yi haɗa ta da ruhin shi, sai su haɗu su fira. Kai wannan, kai wannan, kai wannan, kai kuma kana farki kenan. Tunda duk wanda ya bacci to ruhin akwai da suke taruwa. Wanda ake son farki da wani da wani, ta haɗa ka da wani ɗin, in ma suna da yawa ne sai a ce su taru gaba ɗaya waje ɗaya, sai ka kai ruhin ka wajen su, sai gansu. Malakul ilham sunan shi kenan, amma na asalin sunan shi wannan kira shi da shi malaka salisa ya ilu, salisa ya ilu, sadi lam sadi lam ya alu baki alhamza ya lam aram. Sannan Fatiha kuma again bayan ta na biyar, in mutum ya sa ya farki yana karanta Fatiha a bacci, ko ya ji ana karantawa, ko ya ganta a rubuce, ko ne ya ce mishi ya farki ya gan shi yana karanta Fatiha, an maka bishara ne baka mutuwa sai ka je hajji ka ziyarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da duka Allah ya samu yi a ji farkin Fatiha kenan a cikin littafin da ke ce ma Ta'dir al-Anam fi Ta'bir al-Manam, ce babban littafin fassarar farki na duniya gaba ɗaya, littafin sho Ibn Sirina. Kamar Maliki a ce Imam Malik ya ce kaza, to kuma dan maramin Maliki a wani ne kuma zai kowa zai bi kenan ko aka yake in ka riƙe cikin sauƙi ne. Barkin Fatiha jalabi ne, samun kuɗi ne. Barkin Fatiha dafa'i ne, kariya ne. Barkin Fatiha kuma zai sa ka aure Mata guda bakwai a rayuwanka, ba fa a jere ba. An gaya maka ba fa a jere ba, ka ce dukansu a jere. A'a, an kaddara maka auren mata bakwai ne a rayuwanka, ko dai wasu ka rabu da su ko kuma su sarsu su bakka. Sannan ga kuma zuwa aikin hajji. Na biyar kuma ga amsan ibada, amsan addu'a, amsan addu'a, amsan addu'a. Babin sin littafin Ta'dil Anam shafi 150 daidai. Daga nan sai suratul baqarati. Ka kuma kamanta haka Ibn Sirina na ce shine babban shugaban masana ilimin mafarki ko? To wani ya ce ita kuma karanta ta dafa'i ne, shine gashi wa qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu man talaha fi nawmihi kana mahfuzan fi dinihi ila yakuna alila qarqar ajalihim. Wa qila man qara al-fatiha fi manamihi aw shay'an minha. Man qara al-fatiha ta wanda ka ta fatiha fi manamihi a cikin bacin shi, aw shay'an minha, ko wani abu daga cikin ta, ko da aya ɗaya ne ba, ba wai duka ba, ko da aya ɗaya ne na kowane sura an za a bani nan gaba, ko da aya ɗaya ne shine aw shay'an minha aw tulat alaihi, ko a karanta ta ya ji shi, gallaka Allahu anu abwaba sharri, Allah zai kula kofin sharri gaba ɗaya, wa fataha lahu abwabal khairi, Allah zai buɗe kofin alkhairi gaba ɗaya. Wakila aka ce ta fatiha ti katan fatiha filin a cikin bacci hajji hajji ne. Allah za mu yi rigirigi da wata kaice kenan. Daga nan akwai kuma surori zan da kamun a zo kansu mai littafin ya kawo su a jere. Akwai surori a ƙur'ani su kuma guda bakwai ne, guda bakwai ne. Wasu daga cikin surorin ayoyin Makka ne, wasu daga cikin surorin ayoyin Madina ne. Surori ne guda bakwai. Amma a ƙa'idar misali za ce sura kaza za a ce mata misali makiyatin, amma a ciki akwai ayoyin Madina. To irin waɗannan surorin guda bakwai ne. Wace duk wanda barki ya karanta ɗaya daga cikin su a bacci, shi ma zai je hajji ne. Zai je Makka, zai je Madina. Duk wanda ya karanta ɗaya daga cikin su a cikin bacci guda bakwai nan, to zai je Makka kuma zai je Madina. An gane? Wasu sura kenan ga sunan. Na farko kal ma'idati, kamar suratul ma'ida. Na biyu wal an'ami, da suratul an'ami. Ma'ida, lan'ami, wan nahali da suratul nahali. Wal hajji da suratul hajji. Wal luqman da suratul luqman. Wa sajdati da suratul sajdati. Wa tagabun da suratul tagabuni. Suratul tagabuni. To dukan su wannan karatun su a bacci tadullu alal hajji, li'anna min suwaril makki al madani. Shi Ibn Sirina ya ce da nan surori ne wanda a cikin su akwai ayoyin Madina, akwai ayoyin Makka. Ce wala hastu zalika, kuma na lura da wannan bayanin, wannan ilimin na lura da shi da kyau sosai sosai, na lura sosai, wa jarabtuhu, na jaraba shi, fa kana kazalika, kuma ya zama haka din. Surori ne guda bakwai. A cikin surorin akwai ayoyin Makka, akwai ayoyin Madina. Misali kaji aka ce makiyatin a nan kaman suran Makka kenan, wace Madinatin kaman suran Madina kenan. To a cikin din akwai irin surorin su suna da ayoyin Makka, suna da ayoyin Madina. Duk wanda ya karanta sa bacci ko ɗaya a cikin su, ko da aya ɗaya ne karanta, ko da ana karantawa, ko wani tuka ya ji yan barki ya kana karantawa, ko yan barki ya wani malami ina tare da kai, wani barki wani malami ko shehuwa ne ko malama ne yana ka Qur'ani ya biya suratul hajji, wato malamin da ce za mu je hajji kenan. Ga sunan guda bakwai: suratul ma'ida, sai lan'ami, na uku sai nahali, na huɗu suratul hajji, na biyar suratul luqman, na shida suratul sajdati, da bakwai suratul tagabuni. A ilimi akwai amfani ko? Ko yanzu muka tashi ba karatu ba? To daga suran Fatiha sai je suran Bakara. Daga suran Bakara mutum barki ya karanta ta, ko ya karanta wani aya a cikinta, ko an karanta yana ji, Bakara ita ce sura ta fi kowace sura tsawo a Alƙur'ani gaba ɗaya. An gaya maka ne, an sanar da kai ne, Allah zai baka tsawon rai, ba za ka mutu da wuri ba, kuma cikin wadata, cikin ƙoshi, cikin wadata, cikin ƙoshi, cikin yalwa. Domin ta fi kowanne tsawo, to za baka rayuwa mai tsawo. Kuma Bakara kuma saniya ce, mafarkin saniya ko ƙosashiya wadata, kuɗi ne. Bakaratun simanin ko da ta mafarkin Bakara kenan, mafarkin suran Bakara, ko dukanta ko ayanta, ko ka buɗe kana kallanta. Ka buɗe Qur'ani ko suran Bakara ne. Don ga maka Allah zai baka tsawon rai, kuma Allah zai kiyaye ka sharrin makiyanka, kuma Allah azza wa jalla zai baka wadata. Bakara kenan.
Daga ita fa sai Al Imrana. Al Imrana mun fi kowane fa magana na faɗa, akwai wanda ya faɗa ko shi kashi bin Sirin ya ce ya ji daga bakin sahabiwa ne. Abin da sa mafi yawancin sahabbai ake kawo su domin su ne suka ji bayanin daga bakin hatimin nabi'ina ko imamul mursalina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƙurewan hujja kenan. Ita Al-Imrana, Imamu Nafi'un, malami Imam Malik radiyallahu anhu, da Ibn Kasir da Sayyidina Bakar Siddiq radiyallahu anhu suka ce wanda ya tafi Al-Imrana a bacci ko za karanta a bacci, to an mishi bishara ne cewa zai samu 'ya'ya da yawa. Zai samu 'ya'ya da yawa. Allah zai baka haihuwan 'ya'ya masu yawa inda kaga kana karanta Al-Imrana ko wannan karantawa farkinta ba sai da duka suran ba, ko aya ɗaya ce, ko aya ɗaya ce, ko ayoyi, an gaya maka ne cewa Allah zai baka haihuwan 'ya'ya da yawa. Kada ka damu, kada ka damu, ko da baka taɓa haihuwa ba ne, Allah zai sa ka yi muwafaqa ka ga a bacci kana karanta Al-Imrana, amma ka bishara ne za ka yi 'ya'yan ma da yawa, ba ma ɗaya ba ne, ba biyu ne, daga uku zuwa sama shine jam'i rigirigi. Suratul Nisa'i, ita wannan suran idan mutum farke yana karanta ta, Nisa'i me nake nan? Mata. Don ba mutum bai aure ba zai aure ne, mutum bai aure ba zai aure ne, za a ba shi mata zai aure, zai samu mata na gari. Idan ko yana da matan amma a lokacin da ya farkin mata shi tana da ciki, to na mace za ta haifa. Suratul Nisa'i. Sai Ma'ida, ita kuma suratul Ma'idati, Allah ya samu yi wanda ya farki yana karanta suratul Ma'idati, shi kuma an mishi bishara ne akan zai samu arziki na duniya da na lahira gaba ɗaya. Da ciki akwai ayin Allah ke ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta raziqin. In dai ka kana karanta ma'ida ko duka ko aya ɗaya ce ko kaga surar ne ma karanta ta ba ka kana ka ganta a bacci, to alhamdulillah muka bisharar samun kuɗi ne da kuma alhairai na duniya da lafiya gaba ɗaya. Ma'ida kenan. Daga ita fa sai Lan'ami. Wa qala Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu wa Aishatu radiyallahu anha wal Kisai da Imam Kisai wa Ibn Fadalata da Ibn Fadala suka ce idan mutum ya barki na kan suratul Lan'ami, an mishi bishara ne zai samu iyalai ‘ya'ya masu yawa, kuma zai mallaki dabbobi masu yawa, kuma zai samu arzikin duniya da na lahira gaba ɗaya. Ya ce ya kunu kasirin na'ami wal ganami wal mawashi wal bakari wal dawabi. Allah zai bashi dukiyoyi da dabbobi, dabbobin gida wato shanu, raƙuma, awakai da sauransu da dukiya. Wanda Allah san barki yana ga suratul An'ami, to ya fi ƙarfin matsalan abinci na gida. Kaji kuma waɗanda suka faɗa kuma dan ɗari. Sai da Aisha ta ji ta baki Annabi sallama, shi ma Jafar Sadiku ya ji ta baki mahaifin Imam Muhammad al-Baqir, shi kuma ta hannun Ali Zain Abidina, shi kuma ta hannun Sayyidina Husaini, shi kuma ta hannun Sayyida Fadima da wajen Sayyidina Aliyu, sun wurga gaba ɗaya ta wajen Annabi Muhammad sallama. To akwai wani hujja mai ƙarfi da ya wuce wannan? Akwai su masu gaskiya da suka wuce wa'annan? To da shi Ibn Sirin ya kafa hujja a littafin shi Lan'ami, arziki ne sosai da dabbobi zaka mallaka insha Allah. Sai suratul Arafi. Suratul Arafi, Imam Nafi, malam Imam Malik dan kari, kuma shugaban masu karatun Warshi, shugaban masu karatun Warshi kuma kira'an Warshi, Imam Nafi ya faɗa da Ibn Kasir ya ce duk wanda ya barki ya ji ana ko yana karanta suratul Arafi, Allah zai bashi baiwan ilimi ne, zai san ilimin lugga, zai san balaga, fiqhu, kowane fanni, har ma'arfa ya sani in dai barki karanta suratul Arafi. Sai mu je sura na gaba, suratul Lamfali. Ina faɗa, na faɗa sako da Hausa ne, na ce zan jajjawo larabcin zai ƙara jan lokaci, zai daɗe ba je ko ina ba. Suratul Lamfali, suratul Amfali, man qara'a fil manami aw shay'a minha aw qira'at alaihi, wanda ta biya wannan su, wanda ya biya wannan suran gaba ɗaya ko wata aya a ciki, qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, na gani qala Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, sai Abdullah ibn Abbas ya ce Wani kan tasu innahu yakunu mutawajjan bil izzi muzfiran wa kadhalika ala Ja'far as-Sadiq radiyallahu anhu wa zada fihi yakunu saliman fi dinihi. Imam Ja'far as-Sadiq da Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu duka su ahlul bait ne. Yace wanda karanta wannan sura a cikin bacci, Allah ya bashi wani kambi ne na girma, Allah zai girma shi, zai ɗauka shi, zai zama babba a cikin al'umma, ya zama babba a wajen al'umma kuma a wajen Allah. Ga yardan Allah a wajen Allah, ga kuma matsayi a duniya kuma. Sai suratul Taubati. Duk suratul Taubati, Imamu Nafi'un da Ibn Kasir din duka su suka faɗa, suka ce wanda ya ce za a karanta suratul Taubati a bacci, to an mishi nasiha ne, an mishi faɗa ne, irin zunuban da kake dinan kai ka saban da kake, to an ce ma ka bari, ka bari, ka bari, ka tuba. Ka tuba daga laifin da kake yi, ka tuba daga laifin da kake yi. Sannan kuma ilimin da ya rage ban faɗa ba, na manta da shi, duk da dai shi ma ilimin ne a ciki. Idan ka farke din ka karanta sura kaza a bacci, ba an ce ka bayanin shi kaza ba, to kuma wanne sirri za ka riƙe ka riski wannan abin da za ka samu din eh? To wannan suran ita ka riƙe kullum ka biya kafa ɗaya. Wannan suran ka biya ko da sau ɗaya ka biya ta shikenan. An ga maka abu kaza za ka samu abu kaza, to me mafita? Wannan suran ita za ka karanta ko da kafa ɗaya ne. Kamar nan Tauba, an ce abin da kake na ka tuba ka bari, to me wani sirri za ka yi za ka riƙe ka bi Allah ma gafaran, ita za ka karanta. Irin sura Adi, suran da take bayanin tsawa, shi ba mutum yayi markin ta, shi ma an mishi faɗa ne akan abubuwan da ke nan ya bari, ya bari. Da sannan kuma kana sa Allah ma gafaran zunuban naka, ita za ka karanta ko da kafa ɗaya ne. Shi ta jani da anhu aka yi faɗa a cikin littafin da ake cewa Ifadatul Ahmadiyya. Idan wani ya zo ya shi ne barki na ganka ka ban sirri iri kaza, sai ce je karanta sirrin na a ciki, karanta ko da so ɗaya ne. To daga Tauba sai zo tu Yunusa alaihi salatu salam, sai na Bakar Siddiq radiyallahu anhu, Imam Jafar Sadiq alaihi salatu salam suka ce wanda ya barki irin ta zo tu Yunusa, da wannan shi ma an mishi faɗa ne cewan ya kula da dukiyar shi, lalle ana so a mishi banna a cikin dukiyar shi, ya kula da dukiyar shi, ana so a mishi banna a cikin dukiyar shi. To in yana so Allah ya kiyaye shi din kada ya banna, ita zai karanta zo ta Yunusa. In ko bai karanta ta ba, to maka babu an gashi za a mishi ne tunda bai da mataki ba, zai ga an yin kuwa girgi Allah ya kiyaye mu. Sai suratu Hudin alaihi salatu wasalam, shi ma sai na Umar da radiyallahu anhu ya ce wanda ya ga da Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu suka ce wanda ya ga kanta suratu Hudin, to an mishi bishara ne, na farko dai zai samu tsawon rai, na biyu kuma yana da makiya da yawa, na ukun su kuma ya karanta ta sai Allah ya kiyaye shi sharin makiya, zai samu tsawon rai ba zai fita da wuri ba, kaka kaman bakara kenan, kuma yana da yawan makiya, Allah zai kiyaye shi. Ya zai kuma wani hanya zai ba Allah kiyaye shi, ita zai karanta suratul Hud. Daga nan fa sai suratu Yusufa alaihi salatu wasalam, Imamu Nafi radiyallahu anhu da Ibn Kasir suka ce wanda ya farki ya karanta suratu Yusufa ko an karanta ya ji an gaya mishi ne Allah azza wa jalla zai ɗauka shi a rayuwar shi, amma zai sha fama da yan uwan shi. Abin da ya samu Annabi Yusufa shi ne kuma zai same ka, za ka yi fama da yan uwanka, amma kuma ka yi ɗaukaka, kuma Allah zai ɗaukaka kansu, musamman su ma za su dawo kuma ku tafi tare. Suratu Yusufa za ka yi farin jini, ka yi ƙabuli, ka ɗaukaka. Ana ma ɗaukaka tana tare da damuwa ai. Duk wanda in ka samu in ka farin ciki, to kan farin cikin nan ya bakin ciki. In ga manomi da kaka yana ta dariya, da kaka yana ta shargalle, kaka ta yi kuɗi ya zo hannu, to kamun kuɗin da ya zo hannu da damina fa an ya wahala. Da haka yake ba yadda za a ɗaukaka ya zo a ce kuma ba a ce ba ƙaya tare da shi, ba zai yiwu ba. Ko waɗani ne ba sai lalle na yadda Allah ba, ko na duniyan ne. Don da ga kuɗi to shi ya san wahalan da ya sha. Shi sa wanda ya ci wahala wajen neman kuɗin, za kuɗin shi ya fi zama sosai. Amma da kawai ya gada ne kawai na kwance kawai, aka mutu aka bar shi kawai ya ci banza, ya rabar nan ya rabar nan, in ba ya sa ba ba zai san darajar kyauta ba, Amma ɗan kasuwa sosai su cikakke daga ya ɗan firowa ya fi matsa hannu ya zama halin da yi. Amma da wanda ya gado da malami an kama shi kyauta, na gana ta sakin su. Suratul Radi da maga take na shine na faɗa kamar tauba ne ko Jana Bakar Siddiq radiyallahu anhu da Imam Jafar Sadiq alaihi salam suka faɗa, suka ce to duk wanda karanta suratul Radi a bacci kamar mishi faɗa ne, mishi tsawa ne akan zarban da yake ya ƙoƙari ya bar su, amma Allah zai kiyaye shi dukan sharri, kuma zai tsawon rai, zai sai aje hurhura, ba zai mutu ba sai aje hurhura, zai tsawon rai kenan. Daga nan sai suratul Ibrahim alaihi salatu wassalam, Imam Jafar Sadiq alaihi salam sai wanda farki ya karanta ta ko an karanta ya ji, ya ce to wannan mutumi ya ce a gabana wani ya zo ya tambayi Hajibu bin Abdullahi, wani babban mutum ne a wajen ilimin fasarar mafarki. Shi ma Hajib bin Abdullahi shi ma ya tambaye, ya ce ya ji sai da Aisha matan sallam tana cewa duk wanda ya karanta suratul Ibrahim an mishi bayani ne, an sanar da shi ne annahu kana minal musabbihin al-awwabina, an sanya shi daga cikin manyan bayan Allah masu Allah tasbihi, masu daga cikin manyan bayan Allah masu yawan komawa ga Allah. Suratul Ibrahim. Yana sai suratul Hijri. Suratul Hijri a ce duk wanda suratul Hijri da duk wanda ya karanta ta a bacci, Imam Nafi da Ibn Kasir da anhum ta annahu ya mutu miskinan, zai mutu ne bai da komai, ko mun samun shi to zai mutu miskini, kuɗin shi zai kare. Haka aka gaya mishi da mai in yasa da mataki fa Allah ya kiyaye shi, suran zai karanta. To wannan mafitan ba kowa ya sani ba, kada ku ji na faɗi arha, a gaya maka cutar kuma a gaya maka maganin. Da yawa ko da ka san wani malami mai fasara faki, in ka ce kaza zai ce ma ma'anar shi kaza ne gurin, zai ce ma'anar shi fasara kaza ne, amma ba zai baka mafitan ba. A baka bayani kuma baka bayanin mafita shine asalin kamala gaba ɗaya. An gano ciwon ka, to kuma me maganin? Amma ce ciwo kaza, ciwo kaza ne, je ka Allah ya sauke, ba baka magani ba. Eh, likita gano ciwo ta gano rabi, to shi ne ba da magani, an samu kamala. Amma gano ciwo an hana ka magani, to wanda ka tafi hijiri Allah kiyaye kaida shi zai mutu, da abin da abin mallaka ta zai kuma mutu bai da komai. Za ga suna da samu, suna da samu, iya samu, sai ƙarshe ya zo abin ya ja ba gaba ɗaya, kaga mutu ya mutu, kai ma kai zaton za a ci bar kuɗi masu ɗanbin yawa, sai zama bai bar komai ba. Dan ga bincika labarin kila ba ma ki ya ta ta hijiri a bacci an gaya mishi, ta tun da kila ba sama fitan ba, shikenan. Kafa kamanta in kai barkin nan fa ilimi ne Allah da kai dare daga shi da kai sai shi na kita nan wa allamnahu min ladunna ilma, wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da ba mu ilimi mu da ni da shi. Ilimin ladunni kenan. Daga tashi ilimin ladunni na bacci ɗin nan, ilimin ladunni ne. To shi sa ba a san yawan faɗin mafarki za a yi, saboda kana kwance ne kai kaɗai baka ma san za ka yi ba, Allah ya da kanshi turo mala'ika ya sanar da kai. Kana kun ka tashi kuma kana ce ajiye na barki na kaza na kaza na kaza, Allah da a sirri kuma kaza kuma kana kuma yadawa, da za mutum ya yada din ba ya sa ba, in yi sa'a shekara 10 ya ƙara ya koma kamar da kuma istighfari ko ne bakin alheri ne ka shiru kurin ba a gama kowa, akalla sai kaɗan daga cikin masoya, ko uwa ko uba ko wani abu amintacce. Ka san akwai masoya akwai amintattu, to wanda ka san zai je fesa ko da yana son ka to kada gaya mishi na fesa ba rigirigi. Dan ya je yaɗa na farko dai in abin albishara ne mai girma, ilo ne ƙaryata. Kuma farki tana ilimi, tana faɗa wani ilimi guda ɗaya mafarki. In kayan kada gaya ma wanda ka san bai son ka, kada gaya ma wanda ka san yana maka adawa. A ƙa'ida mafarki misali mun ce fatiha an biya ta a bacci, fatahi ne, dafa'i ne, kariya ne, za a je haji, za a aure guda bakwai. Sai aka misali fatahin ne ko misali ka san fata kai baka sani ba, to kace alhamdulillah akaram kallahu je ko ne farki na biya fatiha, to maki gane sai muka sada ya ce ka ai ko Allah ya kiyaye, lalle wani musiba zai same ka, Allah ya kiyaye. To yana faɗi ne nake nan ta tabbata kenan. Haka marki take, an ce kamar tsuntsuwa ce, ana fasara ta tujin ta sauka ta tabbata haka. Kuma ko da na shari ne wani barki ya biyo to wanda ka samu ka'ida lalle sharrin ne, ya ce aiko alhamdulillah ina gama na alhairi ne, kuɗi zaka samu, wani kenan kuma tabbata. Haka take, haka nan barki take. Da sai mu je zatin nahali.
Suratul Nahali wanda ce sa akan ta bacci, ya ce qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu kana mahfuzan fi rizqi. Wanda ce sa akan ta bacci, Allah zai kiyaye shi kuma zai kiyaye arzikin shi. Duk inda dukiyar shi, Allah zai kiyaye mishi arzikin shi, ba ka samu banna a cikin dukiyar shi ba. Wa qala Imam Ja'far Sadiq radiyallahu anhu, ya ce wanda ka tasirta na bacci ya kunu min shi'ati sallama wa muhibbihi, zai zama daga cikin jama'an Annabi sallama ko daga cikin masoyan Annabi. Wanda ce sa a yi karanta suratul Nahali zai zama daga cikin masoyan Annabi a duniyar lahira gaba ɗaya, kuma Allah zai shafi arzikin shi. Kuma waye sir min al-ulama'i, zai zama daga cikin manyan manyan malamai. Wa in kana maridan shafiya, ma Allah shi bai lafiya ne, za a ba shi lafiya. Gaji suratul Nahali wa yana lisatul badani wa rizqan halalan, kuma zai zama to zai samu lafiya na jiki sosai da arziki na halas. Wa rizquhu Allah ta'ala mahabbatal ulama'i wa salihina, wala yahsibu Allah ta'ala bima an amala fi dar dunya. Zai zama to mutumin kirki ne, zai so malamai, zai so salihan bayan Allah. A lahira ma Allah ba zai shi sabi akan duk neman da ya bashi ba. Wanda ka zo na hali a bacci. Suratul Isra'i wanda karanta ta ji munafi'in, Allah azza jalla to ya kaddara mishi zai samu sarauta, zai mulki. Annahu yajri alaihi min qibal sultan amsluhu, zai samu sarauta, zai samu mulki. In da an cuce shi ne, an zalunce shi, to Allah zai saka mishi. Ya zama babban mutum kuma wajen Allah, ya kunu wajihan inda Allah wa inda nasi qariban taqiyan. Zai zama to babban mutum a wajen Allah, kuma babban mutum a wajen mutane, kuma mai tsoron Allah, kuma wa ƙasar al'ada, kuma Allah zai kuma kare makiyan shi. Wanda karanta Suratul Isra'i kuma ya kuna lahu waladun aqun suma sulu halahu insha Allah. Kuma yana da ɗa wanda bai ji maganar shi, to da ba kuma Allah zai gyara halayen shi. Wanda karanta Suratul Isra'i a bacci, ko ji ana karantawa, ko aka ce an gan shi yana karantawa, ko ya buɗe Qur'ani ya ga Suratul Isra'i. Daga sai Suratul Kahfi. Suratul Kahfi wanda karanta ta gaba ɗayanta ko wata aya a cikin suran, Allah azza wa jalla ya mishi bishara ne akan zai rayu, ya ishu hatta ya tsamul hayat wa yakunu hafizal hisal ad-din kullaha. Wato zai rayu, zai tsawon rai da kanshi ya kosa ya mutu, zai tsawon rai shi da kanshi ya kosa ya mutu. Shi ne ya ishu hatta ya tsamul hayat, zai tsawon rai, ya tsawon rai, ƴaƴan shi su mutu, ƙannin shi su mutu, yayyin shi su mutu, iyaye su mutu, duk zai mutu, duk ba wani sashi gaba ɗaya. Rige-rige shi kanshi sai ya kosa da ya mutu. Ta tsawon rai wanda karanta su kafi, saboda wala bisu fi kafihim zalasa mi'ati sinina wazdadu tis'a. Sai su ta Maryam, ita kuma ƙara Aishatu mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu. To wanda ya karanta su ta Maryam wacce ifardul anhu, amshi bayani ne, damuwar da kake ciki Allah ya yaye maka, damuwar da kake ciki Allah ya yaye maka. Kuma ya kur mal anbiya'i, ran tashin kiyama zai zo ta tare annaba Allah zai kama Allah ta'ala fiha fi zumrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ga bishara kenan, in ka mutu tashin kiyama ya zo, zaka tashi a cikin al'umma annabi, kuma cikin makusantan annabi. Kuma innahu ya haya sunan anbiya alaihi salam, kuma zai raya sunan annabawa, za a bashi ilimi mai ɗimbin yawa wanda al'umma za su amfana da ilimin shi. Amma kuma wai ka zuba alaihi sun matazaru bar'atu, za a mishi kage, za a mishi kasafi, a mishi karatu, shi yayi kaza, yayi kaza, yayi na kaza, yayi na kaza. Amma daga baya Allah zai kuɓutar da shi. Daga baya Allah zai kuɓutar da shi, a gane cewa kage ne, sharri ne. Wanda karanta Sura Ibrahim kuma ya Allah ta'ala mahabbata salihina wa yanalu malan bi quwwatin, zai samu soyayyan Allah da soyayyan bayan Allah, kuma zai samu dukiya mai ƙarfi, zai samu dukiya mai ƙarfi. Wanda karanta Sura Ibrahim a bacci. Wannan yana daga cikin mu'jizozin Annabi Muhammad sallama. Kaga ba ma shi maka karama ba ko maka mu'jiza kai da shi, ga littafin na ma'aikata ma mu'jiza ne, ka karanta wata aya bacci ga abin da aka gaya maka. An gane? Sura Maryam kuma ta biya ta a bacci, an gaya shi in bai da haihuwa ne samu haihuwa ya na mace, in bai aure ba zai aure a wannan shekarar, in bai aure ba zai aure a wannan shekarar. Da Suratu Maryam Dan barkin kaza aure ne a wannan shekarar. Dan barkin kaza, in kaza ta tafiya da 'ya'yanta ne, 'ya'ya biyar ne, to a wannan shekarar za ka samu aure mace kyakkyawa mai hankali, kuma za ka yi da ita 'ya'ya guda biyar. In 'ya'ya 10 ne, to 'ya'ya 10. Zata Maryam dan barkin kaza. Sai ɗaha shi wanda karanta ta bacci, ana mishi bayani ne fa innahu yu'adi saharatu wa Allah ta'ala sihirhum ala yadayhi. An gaya mishi ne lallai a tare da shi akwai wasu mutane wanda har sun kauce hanya suna yin tsafi, to kuma Allah zai sa shiryarsu a hannun shi. Shi aka gaya ma in yi musu nasiha za su bari, amma ba shi ba duk wanda ya yi musu nasiha ba su bari ba. Abin da ake nufi kenan, abin da aka gaya mishi kenan. A cikin jama'an shi da zan akwai wasu masu kauce hanya, suna harkar bori, suna harkar shiru, suna harkar tsafi, to shi kadai aka ba shi damar je musu nasiha, kuma Allah ya sanya shiryarsu a hannun shi ne. Amma ba shi ba duk wanda je musu nasiha to ba su ji ba. Sai suratul anbiya'i, Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya faɗa ya ce wanda ya karanta wannan sura a bacci, Allah samu na cikin su, ya ce yarzuquhu Allah ta'ala hazzan aziman, Allah zai azurta shi da wani rabo mai girma, kuma yurzaqu ilmul anbiya'i wa tadarruhum alaihi salatu wasalam, za kuma a bashi ilimi na annabawa, ilimin da aka ba annabawa da tawali'unsu za a bashi, ilimin da aka ba annabawa da tawali'unsu za a bashi. Iyaka kawai ba ce shi ya zama annabi ba, aka bashi ilimin Qur'ani kenan da hadisai da sauran ilimai. Gaba Qur'ani da hadisi da fiqh da an baka ilimin annabawa. Kuma mutum kuma zai samu waraka daga cikin kuncin da ke ciki, zai samu fatahi, Allah zai kiyaye shi, zai buɗa mishi. Kuma an mishi bayani ne kuma a har yanzu wannan abu da ya samu, annabawa ne suka taru suka addu'a suka roƙi Allah a bashi wannan mukamin. Kuma za a ake kuma za su ci addu'a kan Allah ya taya shi, Allah ya taya shi riko, Allah ya taimake shi. Gina waya nalu salata wa du'a lil anbiya alaihi salatu wassalam. Wayan sara Allah da kuma za ta taimake shi akan makiyan shi, Allah zai kiyaye shi. Sai suratul hajji da tun da mai suka ce innahu yurzaqul hajja miraran, wanda mafarki yana ta wannan suratul hajji zai haji a rayuwar shi da yawa, ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Wanda ya farki yana ta suratul hajji to zai haji da yawa a rayuwar shi. Mai na hajjin ba mu je hajji, mu ta zuwa hajji, mu ta zuwa hajji. Ya suratul mu'minina, suratul mu'minina wanda ji sa'a ya karanta ta, to an gaya mishi ne gaba kaɗan Allah zai nuna mishi wasu halittu masu ban mamaki waɗanda zai gansu ta ɓarayin kashafi wanda ba kowa ke ganin su ba. Misali za a shi ko mala'iku ko ruhanai ko zai wani abu ko halittun lauhin mafuzu ko dai Allah ga dama ya nuna mishi, amma da za a nuna shi wasu halittu masu ban mamaki wanda ba kowa ke ganin su ba. Mutum mumini na in ce za a karanta ta, kuma zai samu haske a cikin zuciyar shi, ya samu ƙarfin imani, kuma ya rayu da imani kuma cika da imani. Mutum mumini na ya suratul nur, qala Ja'far Sadiq radiyallahu anhu, wanda ka ya ce wanda ka suratul nur kana mimman ya'muru bil ma'ruf ana munkari. Wanda ta sa karanta suratul nur a bacci, to wannan an gaya mishi ne Allah yana godiya akan aikin da yake yi. Lalle yana wa'azi, yana umarta mutane da aikin alhairi, yana kuma kiyaye yana kuma hana mutane ayyukan sharri. Suratul nur, suratul nur, suratul nur. An mishi godiya ne daga shi kuma sai ƙara zage dan tsaye kenan. Ba fa sai babban malami ba, inda mutum yayi wannan to duk wanda misali sai wani ka san a ganin ka ba malami ba ne sai zo ce kan kula je wani farki na ga ina ka suratul nur, to Allah alaka sa da zumunta ne, wasu na dan faɗa ka shirya su, wasu na faɗa ka shirya su, ni ta azurci to lalle za a faɗa ku kwanan nan za ka shirya su, an san shirya su a hannunka ne. Suratul nur. Daga nan sai suratul furqan. Imamu Nafi'un da Ibn Kasir wace wanda ya mafarkin yana kan suratul furqani, shi an gaya mishi ne Allah yana godiya a gare shi, Allah ya gode mishi domin kana mimman yuhibbul haqqa Wa yakruhu al-batila wa kana fariqan bain haqqi wal batili wa yadkhuluhu Allahu jannata bighairi hisabin. Wanda ce wanda sa'a a bacci karanta suratul furqani, an mishi bishara ne akan cewa abin da kake yi na san gaskiya, san addinin gaskiya ɗin nan, Allah na gode maka. Abin da kake yi na kin kafirci ɗin nan, Allah na gode maka. An maka bishara ma cewa Allah azza jalla ya alƙawarin zai shigar da kai aljanna ba hisabi ba iqabi. Ya zo to shu'ara. Qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Imam qala Imam Ja'far Sadiq radiyallahu anhu, innahu yanalu usran fi rizqihi wala yanalu shay'an illa nakida. Wanda ya karanta suratul shu'ara, ala kiyaye mu, na Abubakar Siddiq ya ce, da Imam Ja'far Sadiq shi ma faɗa ya ce, wanda karanta wannan sirrin idan yana da kuɗi ne to zai ja baya, zai shiga cikin kunci, zai shiga cikin wahala. An gaya mishi, amma yana so Allah ya kiyaye shin wani kunci kada ta faru, zai karanta wannan suran. An gane? Ita ne an ga ta ita ne ma ita ne cutan ganin ita ne kuma maganin, kuma cutan na ciki kuma maganin na ciki. Kamar kuda kenan, ba an ce ya fada ruwa ko kunu ko shayi, an ce to ka danna shi a ciki, fufuke shi, ɗaya cuta ne, ɗaya kuma shine maganin ne. Suratul namli ita kuma da sai a karanta ta a bacci ko a karanta ya ji ko ya ganta a rubuce, yurzaqu mulkan wa fahaman wa jahan wa yakunu mujabud da'wati. Wanda sai aka karanta suratul naml a bacci, aka ce za a bashi mulki da fahimta na ilimi, ga ilimi mai zurfi, ga fahimta, ga mulki. Ko ya fito bayan sarauta ko bayan ma'aikatan gwamnati, ya zama babba a wurare daban-daban, kuma babu zai haka. Ko da yaro ne ya karanta wannan sura a bacci, an gaya maka ne ka gaya mishi, nan gaba zai zama babban mutum, ya zama babban mutum a ilimin addini da kuma mulki. Kuma zai zama to in yi addu'a Allah zai amsa addu'an shi, kuma a bashi lada wa yuda min ajri bi adadin man saddaqa Sulaiman wa nabi alaihi salatu wasalam wa yahruju min qabrihi huwa yunadi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Suratul namli wanda karanta ta bacci, bacin an bashi mulki, an bashi ilimi, kuma an mishi alƙawarin amsa addu'a shi dan yayi, za kuma bashi lada, adadin ladan adadin yawan adadin mu'minan da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da annabawa gaba ɗayan su. Kuma ran tashi kiyama zai tashi yana faɗa kalmar shahada, yana faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zo an kabuti, Imam Jafar Sadiq ya ce radiyallahu anhu, wanda ka zo an kabuti to za a jarabe shi don abu guda ɗaya, amma in Allah kiyaye shi sai ka ta wannan suran again, sai Allah ya kiyaye shi. Wanda ka ta an kabuti a bacci za a jarabe shi da wani abu guda ɗaya. Mai guda ɗaya shi kaɗai tuwa kaɗai ce. Wani lokaci za a jarabe shi ya tafiya shi kaɗai, koko suna wani gida tare a watsi a bar shi kaɗai. To ƙa'idan kaɗai ci ba kyau. To kuma na zai zama kaga baka da ƙarfin jiki, ƙarfin ƙwarin gwiwa ma kenan. To ba sai fara ɗin shikenan sai ka ta wannan sura. Daga nan fa sai suratul qasasi. Suratul qasasi. Qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, dan kare ibtala min Allah bi shay'in min al-ardi fil bariyati. Wa qala Umar bin radiyallahu anhu yakunu zalika fi madinati. Wa qala ba'd udama'i yudihu Allah ta'ala hukuman wa khairan min qira'ati at-taurat wal injili wa rizqu kunuzu qaruna halalan. Wa qila yusibu ilman wa fahman. To wanda ci za a ya karanta suratul an kafa suratul qasasi a bacci, suratul qasasi, sai na Bakar Siddiq radiyallahu anhu, sai na Umar dan Khattab da sauran manyan manyan malamai, Ibn Sirin suka ce wanda ta karanta wannan sura a bacci za a ba shi hukuman hukunci wa hairan da alhairai daga tan Taura da Injila, mawayar zaɓu kunu za ƙaruna halalan, kuma za a zata shi da mallakan wani fili daga cikin filayen ƙaruna, wata yanki na kunuzi da cikin kunuzin ƙaruna, wanda ya ci halasu mashi ko ya sai fili ina haƙawa ya gani da sauransu, yana Allah da ya shirya mishi, amma da tabbas ya samu kunuzin ɗan ƙaruna. Ya zata an kabuti Imam Jafar Sadiq alayhi salam shi kuma ce wani kanta sautu an kabuti ina shi ma za a jarrabe shi da kadaituwa irin ɗazun in ya ga haka da sallah kiyaye shi zai karanta suran ya zutar Rumi da kuma wanda ci sa a karanta ta ko a karanta mishi, aka ce idan shi malami ne ko alƙali ne ana yaban shi ne cewa yana hukunci da abin da Allah ya faɗa, in kuma azzalimin to Allah zai taimake shi. Suratul Rumi kenan. Daga nan sai suratul Luqman, wanda ci sa a karanta ta a bacci, allamahu Allah ta'ala alkitaba wal hikmata warzaqahu al-yaqinul khalis, wanda ya ci sa'a a baccin shekaranta suratul Luqman, Allah azza wa jalla zai mishi baiwa, zai ba shi ilimi na Qur'ani da hadisi da fannoni, kuma za kuma azurta shi da yaƙini tatacce, yaƙin da ikhlasi za a azurta shi da shi. Suratul Luqman. Ya zo ta sajadati, Imam Jafar Sadiq da Allah ce wanda karanta ta sajadati za a azurta shi rayuwa mai kyau a duniya da zuhudanci da tsantseni, kuma za kuma ba shi lada mai daraja a rayuwar shi kamar ya raya daren Lailatul Qadari. Kuma za a samu san raya dare kiyamul laili kenan. Ya zo Ahzab, zai na bakar Siddiq radiyallahu anhu ce dole kanta suratul Ahzab to kana hasada li ahlihi, to yana ma jama'an shi hasada ne, yana ma jama'an shi hasada, yana ma matan shi da yan shi hasada, yana ma matan shi da yan shi hasada. Amma yana so Allah ya kiyaye shi sai karanta surar. Nan Jafar Sadiq ce mun karanta surar kuma Allah sai sanya daga cikin masu tsoron Allah, masu bin Allah. Kaga shikenan. Ya zurta Saba'i, wanda karanta ta Allah zai sami shi gudun duniya, ƙarshen ta ma a rayuwar shi zai gudu, zai bar gari ya koma ƙauye ko daji ya dinga rayuwa can, saboda ina bauta ma Allah, to shi ba ruwan shi da harkan duniya, shi zai zama sadauki ne wajen ibada sosai sosai. Sai su ta faɗiri, zo ta faɗiri, aka ce wanda ci sa karanta ta bacci, an gaya mishi ne mala'ikun muƙarrabuna sun taru sun dinga mishi gafara a wajen Allah, kuma Allah ya yarda da su, kuma an sanya daga cikin bayan Allah yardattu. Wanda ci sa a karanta zo ta faɗiri a bacci, to an gaya mishi ne mala'ikun rahama sun taru su roƙi Allah akan Allah ya mishi gafara kuma ya amsa musu. Musu roƙi Allah akan ya sanya shiga cikin bayan Allah yardattu kuma an amsa musu. In da mishi bishara kenan, in yi addu'a za a amsa mishi, mun tashi kiyama ta zo za a ce mishi ya shiga aljanna ta ƙofar da ya ga dama. In kiyama ta tsaya za a ce mishi ya shiga aljanna ta ƙofar da yake so. Zo ta faɗiri, za a taimake shi akan maƙiyan shi, Allah zai kiyaye shi. Sai suratu Yasin, wanda ci sa'a ya karanta ta bacci, aka ce asharahu Allah ta'ala fi zumrati Muhammad sallama wa alihi. Wanda kan suratu Yasin a bacci an mishi bishara ne ran tashin kiyama zai tashi daga cikin makusantan Annabi Muhammadu sallama a al'umma shi kuma cikin shari'a Ahlul Bait wanda zai tashi gaba ɗaya. Alhamdulillah, sai ta faɗi kenan, kuma ba shi neman masu ɗimbin yawa. Amma kuma ya sa kan tada bacci kuma za kuma ba shi ladan wanda ya ta Alƙur'ani sauka 12. Sai ka sai su ta safati da wanda ta karanta ta, an gaya mishi ne za a ba shi ɗa malami mai yaƙini wanda zato babban mutum a duniya zai amfanar da musulman duniya. Ta safat, kuma Allah zai kiyaye wannan ɗan naka daga sharrin shaidanu, za su yi halakar da shi ba. Amma idan an da ya farkin mata tana da ciki ne, za mu bishara ne wani haihuwan tagwaye za a haifa. Sai suratu Sad, shi wanda shi sai aka ta bacci a cika sura maluhu wa hazaka fi sana'ati. Wanda ci sa'a ya karanta suratu Sad a cikin bacci, Allah ya mishi bishara ne akan cewa za a bashi arziki mai yawa, ba a bashi kuma kaifin basira, mutum haziki mai gane abubuwa, gane karatu, mai gane abubuwa sosai sosai. Ya Suratu Zumari, shi ma wanda ci sa'a ya karanta ta a cikin tashi kiyama, Allah zai sanya shi ne daga cikin sahun farko na muminai. Matsayin shi kai wannan sa shi cikin sahun farko na muminai, anan za a sa shi. An gaya mishi ne a nan tashi kiyama fa, a ce gaba ɗayan al'umma a cikin ne kana cikin sahun farko na muminai kuma. Wannan baiwa ne.
Ya suratul Gafiri, suratul Gafiri ita kuma wanda ci sa'a karanta ta bacci, an mishi bishara ne ci an gamshi kana mu'minan haqqan wa yajri ala yadayhi khairan kasiran wa yarzaqu rifatan fid dunya wal akhirati wa yakunu lahu afwan min Allah ta'ala wa ghufran. Wanda ci sa'a karanta suratul Gafir a bacci, an ga mishi ne zai zama mumini a duniya, zai mutu yana mumini, kuma za a sanya dukiya mai a hannun shi, za kuma azurta shi da ɗaukakan duniya da na lahira, kuma zai samu yafewa Allah da gafaran Allah. Ya zo ta Fussilat, wanda karanta ta an gaya mishi ne in malami ne to ya je kira mutane zuwa ga hanyar Allah, in ɗalibi ne an gaya mishi ne je nemi karatu, lallai zai ma Allah aiki, zai kira mutane zuwa ga addinin Allah ne. In malami ne to lallai fara kira mutane zuwa ga addinin Allah, ya riƙa shirya da mutane. Guda ɗalibi ne to an gaya mishi ya nemi karatu. Zo ta Fussilat. Sai zo ta Shura, ita ce hemim ayin sirqab, ita ce za a karanta ta bacci, da fa innahu dawil al-umri, zai samu tsawon rai a rayuwar shi, wata salli alaihi malakatu wata astaghfir lahu, zai samu tsawon a rayuwar shi, kuma mala'iku na rahama za su dinga salati suna neman shiga fara a wajen Allah azza wa jalla. Da zata zuhurfi, ita kuma wanda karanta ta a bacci aka ce ana gaya mishi ne fa dukiyar shi zai tawaya, mai san tawaya to karanta suran, in karanta Allah zai kiyaye shi bai zama karayan arzikin ba. Ya zurta duhan, wanda karanta ta fa innahu yanju min aduwihi wa yanalu rifatan. Wanda karanta suratul duhan a bacci an gaya mishi ne makiyan nan naka suka dame ka, Allah zai kiyaye ka, zai ɗora kakansu ba su kayar da kai ba, kuma ka ɗaukaka a duniyar lahira gaba ɗaya. Suratul duhan in ta karanta ta bacci. Sai suratul jasiyati, ita ma da karanta ta bacci an gaya mishi ne zai samu fa innahu yanalu zudan wa yakuna minal hashiina, zai samu zai zama to wali daga cikin zahidai, zai zama to daga cikin masu tsoron Allah. Daga nan sai suratul Ahqaf, izifi 10 kenan, wanda karanta ta fa innahu yadalibal ajaibi wa tafakkaru fi azmatillahi ta'ala danihi. Wanda ya karanta suratul Ahqaf an gaya mishi kenan shi yana da gorin yawan gan abubuwa na ban mamaki, yana da san kashafi misali ganin ajabil mahalukati, guri shi kenan. To ina so Allah ya tabbatar shi da wannan abin da ke so din na kashafi, ita zai ka biyawa kullun kafa ɗaya. Suratul Ahqaf. Daga nan sai suratul Muhammadin. Suratul Muhammadin ana ce mata suratul Qitali ko suratul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aka ce man qara fil manami suratul Muhammadin aw shay'an minha, wanda kanta surar da ake cewa suratul Muhammadin ko wani wata aya daga cikin ayoyin, aw qara alai ko kuma karanta ta yana ji a bacci, fa innahu yakunu tata liwa'ihi yawmal qiyamati, wanda yana farkin zai kasance ran tashi kiyama tare da annabi Muhammadu sallama a tutan liwa'ul hamdi, wa yakunu ala sunnatihi fi dunya, zai zama to yana kan a duniya kuma zai rayu na kan hanyar annabi sallama, zai rayu kan hanyar annabi. Kuma wa yakunu lahu zufrun bil ada'i wa uluwun fin nasi wa sharafun wa zikrun, zai samu ɗaukaka a duniyar lahira, wala zai kiyaye sharrin makiyan shi gaba ɗaya. To ta fatahi, wanda karanta ta a bacci, fa innahu yahsulul iwan wal qarbai, wanda ya ci sa'a yana suratul fatahi a bacci, Allah zai sada shi da yan uwan shi gaba ɗaya da makusantan shi, kansu zai haɗu, za su so shi, za su shaƙo da shi. Kuma Allah ya mishi bishara ne akan wannan sura da karanta a bacci, wata fatahi ya jama'u lahu bayna hazzuddin al-akhirati, za a haɗa mishi rabon duniyar lahira gaba ɗaya, a duniya ya wadata, a lahira kuma ya wadata. Kuma ya kuna lahu du'a'un mustajabun wa wurujin min diqin ila sa'atin wa zufurin bima yadlubun wa taftahu lahu abwabal khairat wa yakunu kaman baya annabiya sallallahu alaihi wasallam, wa yakunu kaman baya annabi sallama. Wanda ji sa'a ya kanta wannan sura mai suna suratul Fatih, Allah azza wa jalla zai sa a riƙa amsan addu'an shi, kuma za a fitar shi daga kunci zuwa wadata, kuma za a buɗe shi ƙofar alharan shi, kuma ran ta kiyama za a sanya shi daga cikin sabon annabi waɗanda suka yi annabi mubaya.
Ranar bayatar da zuwa mai Allah samu dace. Cikin suratul hujurati, wanda kanta wannan sura cikin bacci, Allah za ta tashi da almajirai mabiya masu yawa. In malami ne an gashi nan gaba zai za a bashi farin jini da kwarjini da kaka zai zamanto Allah ya bashi mutane masu ɗimbin yawa suna ƙasan shi, kuma za a bashi ilimin Qur'ani, kuma zai samu rahama Allah a duniya da lahira, kuma zai riƙa gyara tsakanin mutane. Amshi wannan bisharar ne. Ya suratu Qaf, wanda karanta ta a ce ruzuka a amalal anbiya alaihi salatu wasalam, Allah zai azurta shi da yawan aikata ayyukan alheri irin ayyuka na ba da manzanni, wato yawan tauhidi da yawan salloli da azumi da zakka da hajji da sada zumunta da girma iyaye da duk ibadu da kuma nisanta zanubai. Allah zai azurta shi in kai barki kana karanta wannan sura mai suna suratul Qaf. Ya suratul Zariyat, wanda kuma ce sa'a a baccin shi ya karanta wannan sura mai suna suratul Zariyati, fa innahu yanalu rizqan min nabatil ardi wa yakunu muwafiqan liman asharahu wa yatazawwaju bi hadhihi sanati. Idan mutum sa'a ya karanta suratul Zariyat a bacci, an mishi bayani ne zai samu arziki mai yawa daga tsire-tsire. Misali in da baka san sanar da zaka kai arziki ba, ka kai sa ka karanta suratul Zariyat ko misali to koma noma kawai, arzikin ka na ƙarƙashin ƙasa, koma noma, arzikin ka na a ƙarƙashin ƙasa, ko koma noma, ko hanyoyin da ake bi ake gano fetur ko ruwa da sauransu, ko ma'adanai, arziki a ƙarƙashin ƙasa yake. Suratul Zariyat. Sai suratul Duri, ita wanda ci sa'a ya karanta ta, fa innahu yurzaqu mujawaratu baitullahi haram sinina wa shuhura wa yurzaqu waladan. Wanda ci sa'a ya karanta suratul Duri a rayuwar shi, za a zata shi da yawan zama a garin Makka, za a zata shi da yawan zama a garin Makka shekaru masu yawa ko watanni masu yawa. Amma lallai ba zai mutu ba sai Allah bashi dama ya je makan ya yi shekaru a can ko ya yi watanni da yawa. Wanda ci sa a karanta suratul Duri rigirigi. Daga nan sai suratul Najmi. Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu ce wanda karanta suratul Najmi, innahu yurzaqu waladan ya mutu fi marzati Allah ta'ala, in kana galiban innahu yarji'u, kana gaiban innahu yarji'u. Wanda karanta suratul Najmi a bacci, in ji Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu ya ce in mutum bai taɓa haihuwa ba ne, Allah zai ba shi haihuwan ɗa nagari, wanda ɗan nan zai rayu cikin yardan Allah kuma ya mutu cikin neman yardan Allah. In kuwa dama tun Allah na ɗan ya tafiya ne ba sai inda yake ba, sai ya farki ya karanta suratul Najmi, an gaya shi ɗanka ga nan zai dawo, yana da shi zai dawo. Allah kiyaye mu. Na kuma sura na gaba, suratul Qamari, don da karanta ta ko aka karanta mishi a bacci, fa innahu yusjanu, za a kulle shi ne, za a sa shi a gidan yari, wai salama na sujini, amma dai zai kuɓuta din, zai fito daga gidan yarin, zai fito kuma Allah zai kiyaye sharrin makiyan nashi gaba ɗaya. Wannan tashi kiyama zai zo wasu kashi na haske kamar taron daren 14. Zai zuta Rahman azza wa jalla, inda wacce wanda karanta ta, fa inna Allah ta'ala ya qulhu ila adal haramaini aw ila adanaini aw ila Iskandariyata aw ya mutu fi idahunna. Wanda ya ci sa'a ya karanta suratul Rahman a bacci, lallai ko ina ne garin su, lallai an gaya mishi ne nan gaba zai bar wannan garin ya koma garin Makka ko garin Madina, can zai koma da zama gobe ta muqaddas, lallai a can zai rayu rayuwar shi na ƙarshe. Wanda kan suratul Rahman a bacci rigirigi. Da suratul Waqi'ati, sai na Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce, sai na Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce, dole ka suratul Waqi'ati, duk wanda ya karanta suratul Waqi'ati a bacci, Allah azza wa jalla zai azurta shi ne da arzikin da ba zai talauci ba har ya mutu. Kuma lahira kuma wa yakunu min as-sabiqina ila jannati, a lahira kuma daga cikin manyan manyan makusanta masu tsere zuwa shiga cikin aljanna, daga cikin manyan manyan bayan Allah ma zuwa cikin aljanna, cikin sabiquna sabiquna. Wanda ya farki ya karanta ya zawa ka bacci a nan duniya, an mishi bishara Allah zai azurta shi. A lahira kuma daga cikin sabiquna sabiquna wala kalam qarabuna girgi wanda waqi'ati na hada da zalanuhu ya zutul hadidi. Sai na Bakar Siddiq radiyallahu anhu Sai na Bakar Siddiqu, Imam Jafar Sadiqu, to ne karanta suratul Hadidi a bacci, to Allah zai ba shi ƙarfin imani mai ƙarfi wanda har abada ba zai yarda ba, ko zai samu dukiya mai yawa a rayuwar shi. Zai da mujaddada ta izufi shi da kenan. Kar sami Allah qala lati tujal, kar sami Allah an karanta ta, aka ce to shi an gaya mishi da shi mutum ne mai yawan gaddama, to ya rage gaddama. An gaya mishi shi mutum ne mai yawan gaddama, to ya rage gaddama, ya bari gaddama ba kyau. In ya bari to shi kenan zai zama to alheri zai biyo shi. Sai ya zuta hashari, aka ce wanda ta sa aka ta bacci ran tashin kiyama, fa innahu yahshuruhu Allah ta'ala mal abrar. Ran tashin kiyama Allah zai tashi tare da manyan manyan bayan Allah na gari, manyan annabawa da sahabbai. Kuma a ranar na duniya Allah zai fitar shi daga cikin kunci zai zuwa wadata. In Allah sun yi tafiya ne to an gashi zai koma gida lafiya lau. Kuma makiyan shi kuma Allah zai halaka su. Kuma Allah za su tashi da dukiya mai yawa. Kuma Imam Jafar Sadiq ya ce inna Allah ya hashiru yawmal qiyamati wa huwa radin anhu. Dan tashi kiyama kuma kiyama ta tsaya, Allah zai tashe shi yana cikin bayan Allah da ya yarda da su. Allah ya yarda da shi, za ta cikin bayan Allah da Allah ya yarda da su. Atul hashari zai mumtahin nati. Imam Jafar Sadiq ya ce wanda karanta ta bacci, an gaya mishi ne lalle shi mutum ne mai yawan sabo a farkon rayuwar shi, amma Allah zai shirye shi ya tuba a ƙarshen rayuwar shi. Ina ta fasara kenan a bacci in kanta wannan sura in ta mumtahin nati. Ya surti safi, wanda sai aka karanta ta bacci, in ji Imam Jafar Sadiq, to an gaya mishi ne innahu yahdur ma qaumin mubtadi'ina yaquluna fi ali Muhammad sallama. Inda ta za a karanta suratul safi a bacci, to an mishi faɗa ne akan cewa yana zuwa wajen da yan bid'a suke zama, masu yawan sukan jikokin annabi Muhammad sallama. To sai ya bari, ya ba zuwa wajen, ya nisanci wajen, ya nisanta, ya rabu da su. Yi suratul jumu'ati, aka ce wanda ta sa a bacci karanta suratul jumu'ati, wanda ta sa a bacci ya karanta suratul jumu'ati, Allah zai bashi alhairai na duniya da lahira gaba ɗaya. Za a bashi ladan adadin duk wanda ya juma'a cikin musulmai gaba ɗaya. Yi suratul munafiqina, Imam Jafar Sadiq ya ce radiyallahu anhu, wanda kanta suratul munafiqina cikin bacci, to lallai matan shi an jarabe ta da kishiyoyi, kuma shi kuma ana tunanin shi ma yana cikin munafikai, to sai ya bari kenan, an mishi faɗa ne, sai ya bari, sai ya tuba ya bari. Allah kiyaye mu. Sai zo ta gabu ne, ta gabu ne da wace wanda karanta ta an gaya mishi ne a rayuwar shi zai mutuwan fuji'a ne, to zai mutu ne ba tare da ya san zai mutu ba, ba sai dogon jinya ba. Ta gabu ne. Amma ka kamata a farko karatun mu can na farko an bayana surori guda bakwai da cikin akwai ayoyin Makka da na Madina, da mutum karanta lalle zai je Makan da Madina, tana cikin su kuma ta gabu ne. Kaza mutum fuji'a a wajen mumini ba banna ba ne, ba hasara ba ne a wajen mumini. Dama riga aiki ya ibadu sun taru, ya je hutawa ne. Wajen kafiri da take ba a so, wajen munafiki misali kamar ce hatsarin mota ko jirgi ƙasa ko sama, dama mutum mumini ne, dama ina kan imanin shi ne, kila ma zai je wajen ibada ne ya rasu, shi kenan sai aljanna. In ko kafiri ne fa ko munafiki zai je wajen sabo a hanya sai azdan, kaga abun shi da take illa, amma wajen mumini ba illa ba ne. Sai zo ta dalaki, aka ce wannan sura kuma zo ta dalaki, in ji tana Bakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce idan namiji ne ya karanta suran, to zai zamanto shi mai dukiya ne kuma mai gaskiya ne in namiji ne. Amma idan kuma mace ne ta karanta wannan suran a cikin bacci, to lallai an ce mijinta zai sake ta ne. Ya zo da tarimi, in ji Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu ya ce wanda ya karanta ta za a jarabe shi da macen da za ta yawan cutar da shi a jikin shi da dukiyan shi. Zai auri matan da ba ta da kyan hali kenan, dole daga baya ya sake ta, sai ya rabu da ita in yana so ya samu hutawa. Sai ya sotul maliki tabara kenan ko Wanda ta karanta ta bacci, to an gaya mishi ne Allah azza wa jalla zai ba shi mulkin duniya da kuma mulkin lahira, kuma zai zamanto yana cikin wanda Allah ya tsere da su daga azaban Allah tun daga rayuwar shi da lokacin mutuwa da lokacin tashi. Kuma ana bishara da alheri masu yawa da albarkatai masu yawa. Ya zarta nun, wanda ta sa a karanta ta, a ta za a ba shi ilimin ƙur'ani da balaga, ya zama babban malami a kowane gari yake. Nun alƙalamin masu ɗoron. Da karanta suratul haƙati, wanda karanta ta aka ce to wannan mutumin ƙarshen ta zai takin bid'a ne, ƙarshe ma in ba samu sai an tsire shi akan wannan, sai an tsire shi akan wannan aikin da yake na bid'a. Allah kiyaye mu. Dan ƙari suratul haƙati, an ce ko da sarki ne yake kan kujerar mulkin shi ya karanta ta, an gashi ne kawai za a tuɓe shi ne, za a tuɓe shi ne a mulki. Duk mai mulki in da bace ya Allah kiyaye karanta wannan suran, an gashi ne kawai to maza maza ya ɗau mataki, ana mashi shirin ku za a tuɓe shi. In ba su tabbata to ga sura na ita zai riƙa biyawa, ina biya sai Allah ya kiyaye shi. Girgi sai suratul ma'ariji, ita kuma wani mutum ya karanta ta, ko mutum ya sa karanta ta a bacci, ko aka karanta mishi, an mishi bishara ne, ya kuna Awal umruhu ala khana fi ayrihi ala taqwa. An ga mishi da farkon rayuwar shi zai rayu ne cikin shiririta da wasanni, amma ƙarshen rayuwar shi da kuma cikin aikin tsoron Allah. Ya zarta Nuhin alaihi salam, Imam Jafar Sadiq ya faɗa ya ce wanda ya karanta wani sautin Nuhin a bacci za a jarabe shi da mutane, za a jarabe shi da mutane masu yawan suka da zagi, kuma daga baya Allah zai kiyaye shi, zai tsayar da shi, wanda aka kiyaye annabi Nuhu aka tsayar da shi. Da zarta jinni, Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya ce wanda barki ya karanta sautin jinni, to an gama shi ne na cikin kunci, na cikin damuwa, na cikin wahala, amma wayewa ta zo, Allah zai fitar da shi daga wannan kuncin ya koma cikin wadata, kuma wajen zaɓu ilhaman wa fahaman daƙiƙan nafi'an, za a zata shi da ilimin ilhama da fahimtar ilimai masu zurfi masu amfani. Wanda ya farki yana kan taɓa uluhiyya ilayya annahu istama'a nafar min al-jinni zuwa ƙarshen suran, ko ka bi aya ɗaya a ciki to za a baka ilimin ilhama, ilhama za a baka, za a baka ilimin ilhama. Duka Allah ya bamu, Allah ya bamu ko mun farkin ko mun farkin ba. Sai suratul muzammili, ita kuma aka ce wanda karanta ta ana mishi ishara ne aka yi riƙa yin ƙiyamun laili, riƙa yin ƙiyamun laili. In dama bai yi to ana so ya riƙa yi ne, kuma yana yi to ana yaba shi akan ya ci gaba da yi. Ƙiyamun laili ba fa sai an kwana ba bacci shine ƙiyamun laili ba. Ko da na fi raka bi kai da dare kai ƙiyamun laili, balle a ci ka samu rabin awa kana ibada. Ko na fi raka bi kai ka samu ƙiyamun laili da daddare, balle a ci ka samu rabin awa ko awa ɗaya. Kai na filolin ne, sallolin ne, ko ka karatun alƙur'ani ne, ko salati ne, ko istighfari ne da sauran ibadu, ko nazari ne na littafai, yadda ibada ne. Muzammil. Sai zatul mudassir, shi wanda ya ci sa'a ya karanta ta a bacci, to an gaya mishi ne shi mutum ne mai yawan azumi. In kuma bai azumin, to an umarce shi da azumin da kuma haƙuri. Sirrin shi gaba ɗaya an tattara mishi ne, an zama cikin yawan yin azumi da yin haƙuri. Tana zai samu alherin shi na rayuwar shi gaba ɗaya, na duniyar lahira gaba ɗaya. Zatul mudassir. Nan sai zo ta kiyamati. Imam Jafar Sadiq ya ce wanda ka zo ta kiyamati an gamsu da shi mutum ne mai yawan kyauta, mai yawan ciyar da abinci. To Allah ya gode mishi kuma ya ci gaba ran lahira zai kyakkyawan sakamako. Zo ta kiyamati idan musulmi ne ya yi wannan farkin, mai zan ko wani fasiki ne ko wani munafiki ne yayi, to an ga cewa shi azzalimi ne, ana so ya tuba ya bari. In kafiri to ana kiran shi dawo cikin musulunci. In azzalimi ne ana kiran shi kenan ya bar zaluncin ya komo hanyar adalci. Ya zo insan, in ji Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu. Imam Jafar Sadiq ya ce zatul insan ta karanta ta, to Allah zai baka farin jini ne, ko zai baka farin ciki, zai haɗa ka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Za ka tsaye shi a bacci da bayyane, wata shi kiyama ya zama kuna tare da shi. Ya zata mursalati, Imam Jafar Sadiq radiyallahu ce wanda kan suratul mursalati a bacci an gama shi da shi mutum ne mai kishi ga iyalan shi, amma mutum ina amma yana da kyauta, abin da ke yi to ne kyauta nan ya ci gaba. Mutum mai kishi, wato wanda bai san ya wata tana yawan mu'amala da maza kenan, shi ne mai kishi kenan. Shi kuma da yus, shi kuma mutumin da bai da kishin, zai ga mata tana mu'amala da mutane kuma ba zai damu ba. Da ta mu'amala da mutane kuma ba zai damu ba, kullum zuwa anguwa kuma ba zai damu ba, to da yus kenan. Allah kiyaye mu. In kuma mutum ya biya wannan sura, ana yaban shi ne shi mutum ne mai kishi, bai san ya ga mata tana tare da mutanen banza suna mu'amala. Kaga an yabe shi ne, mutum ne mai kyauta. Mursalati, mursalati, mursalati. Sai su nabai, sai na bakar Siddiq radiyallahu cewa wanda dai da wannan suran an yabe shi ne akan kyawun halan da yake, kuma ranar tashi kiyama Allah zai kiyaye shi ba shi azaba ba, kuma zai tsawon rai a rayuwar shi, kuma zai nemi ilimi, kuma zai samu, kuma zai zama babban malami daga cikin manyan malamai. Yanzu tun nazi'at, Imam Jafar Sadiq ya ce da zananu wanda ka ta wanda so tun nazi'at ɗin nan, to alaman yana da ɗabi'an yin sallah ba a kan lokaci ba. Ba mu shi faɗa ne akan ya bari wani hali da ke yi, to ya batta, ya tuɓi daga wani halin ya koma halin kirki, ya ban nazi'ati kuma nashi ɗati, ya bar halayen mutanen banza ya koma halayen mutanen kirki. Bai sallah kan lokaci ne, ku kila ma gaba ɗaya bai sallan ne. An mishi faɗa ne akan ya bar wannan halin da ke na nisantan ibadan nan, ya koma ya bar zanabai, ya koma ibadu gaba ɗaya. Daga nan sai zata abasa. Shi ta Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu ya ce mutum ya farki yana kanta abasa, shi ma dai ana mishi faɗa ne akan abubuwan da yake yi na laifi ya basu. Da na zata abasa duk bayanan su ɗaya ne, duk faɗa ne. Har ma takawiri ita ma ta gana karanta ta, shi ma zunubai ke ana so ya bari ya dawo hanyar Allah ya samu rabo a duniyar lahira. Ya zo ta ɗin fidari, zata ɗin fidari a ce ta wanda mutum na yin ta kuma ana yaban shi ne aka cewa shi mutum ne mai yawan yin sallah, ina ba da sallah kan lokacinta. In ko har kuma fasiki ne mara kula da ibadan yayi wannan mafarkin bai sallah, to an kira shi ne kuma zuwa yin sallah akan lokaci. Sai su tun fifina, wanda ya mafarkin ya kanta su tun fifina, a taƙaice an mishi faɗa ne akan cewa shi mutum ne yana zaluntar mutane, yana toye musu mudunsu, ko ma'auni ne ko a wajen sana'an shi bai cika haƙƙin sana'an nan, shi yana zaluntar mutane a fannin sana'an shi, yana zaluntar mutane a hanyar sana'an shi. Wanda haka an ce ya bari ne. Sai yan shiƙaƙi, yana bakar su dukkan zalunci duk wanda ka ta yan shiƙaƙi, an gaya mishi ne wasu da yawa suna nan suna son shi, suna mishi addu'a alhairi, wasu kuma suna nan ba san shi, suna mishi mummunan addu'a. Sai mu ɗau mataki, sai karanta wannan sura da niyyar masu mishi addu'a alhairi Allah tabbatar da shi, masu niyyar kuma sun addu'a sharri kuma Allah ya watsar da wannan aniyar nasu. Sannan kuma in shiga gidan nan, in mace ne ta barki ta kanta su ta in shiga a bacci, to mace ita ma ce ta ma ne zai sake ta. Mace ta kanta in shiga ko dalaki, to saki ne da zai sake ta, Allah kiyaye mu. Da buruji, in ji Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu, wanda kanta ta bacci zai yi sa'a ya kanta ta bacci, za a ba shi ilimi na fannoni daban-daban da kuma aiki da ilimin da kuma ƙarfi a cikin addini. Zai san ilimin taurari, zai san falaki. In yi sa'a ya karanta ta burja cikin bacci, Allah zai sanar da shi ilimin taurari, ilimin burjai, ilimin falaki, zai zama to masani akan wannan fannin. Daga nan sai zai ta ɗariki. Imam Jafar Sadiq radiyallahu anhu wanda ka ta ɗariki za a azata shi da maza, ya maza da ya mata. Wanda karanta so ta ɗariki an mishi bishara ne a rayuwar shi, Allah zai ba shi ya maza da yawa da ya mata su ma da yawa. Zai sutul ala sabbi sabbi su rabbikal ala zuwa ƙarshe. Wanda ya sa'a ya karanta ta a bacci, an mishi bishara ne akan Allah zai raba shi da mantuwa, zai ɗauke mishi mantuwa, zai sa mishi yawan ganewa da kiyayewa da haddace da abin da ya ji.
Baitul ala. Kaji ala kenan. Almajirinku Usman Idris Gusman Zaria. Assalamu alaikum. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratik.